أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin haske mai kujera ɗaya ƙwaltal tilo a fadar la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi Muhammadu Rasul.
Bin Abdullahi Rasulallah, alayhi salatu wassalam. Kamar yadda aka sani, wannan karatu ana yin sa ne, ana yin Anwarul Muhammadiyya, ana yin Hadari, Ashmawi, Hayatul Islam da abin da ya wanisti wannan. An gane, saboda haka kullum Allah ya kai mu duk rana Alhamis da Juma'a muna sa muna zama ba dan ko dan al'umma Annabi Muhammadu mu daɗa wayewa da abin da Allah ya ɗora mana na wajoci. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
Fasalun fit tayammumi.
Yace faslun, rabewa insha Allahu, fitayammumi, a cikin abin da ake nufi da taimama idan babu ruwa, rashin ruwa na haƙiƙa, ka duba gabar, yamma, kudu, arewa babu, an gane, a gida babu, a maƙota babu, in a daji kake babu, a na rijiya. To me za ka yi? Abin da yake sa a yi taimama abu ne guda bakwai. Na farko dai, kamar inda na faɗa, kai fitsari ba ruwa, ko kai gayiɗi ba ruwa, ko mazi da wadi suka fita ba ruwa, ko mani ya fita janaba ba ruwa, ko mace ta gama haila ba ruwan wanka, ko ta gama nifasi ba ruwan wanka. Shikenan za a bar sallar? A'a. Qur'ani ya ce wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba.
Ƙara lafiya.
Ya ka Qur'ani ya faɗa. An gane? Allah ce wa in kuntum junuban, in kun kasance kuna janaba, an gane, aw lamastumun nisaa, ko kun shawo mata kun yi jima'i, falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan ɗayyiba, ku yi taimama a bigire wanda yake mai tsarki, ku samu gun da ba a fitsari, ba a zuba shara, ba a kwankwatsa ƙashi a wajen, kuma gun ba makwantar raƙuma ba. Ba a yin taimama a inda raƙuma suke kwanciya, saboda raƙuma duk wata tana haila kamar inda mace take haila. A karatu haka dama muka gani. Shi yasa duk abin da su suka gani suka faɗa, to akan fito da abin. Ko da wata ran kana gun kiwon ka inda suke kwanciya, to ga kai ana. An gane ko? Saboda jinin su ina iya zuba a wajen. An gane? To wa'annan suna sa suna janyo a yi taimama, wa'annan abubuwan. To ana yin taimama, gashi nan da zai faɗa nan.
Wa yatayammamul musafir
Matafiyi yana taimama in tafiyar ba ta saɓan Allah ba ce, amma idan sa tafiya ta uququl walidaini ce, ba a yin taimama.
fi ghairi ma'asiyatin.
Kun ɓata da babanka da baban, kun yi kaca kaca, na bar gidan, kai ga mai zuciya. To Allah ma ya fushi da wannan tafiyar taka. Annabi Muhammad ya yi fushi da wannan tafiyar taka, dan Qur'ani ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan.
La ilaha illallah.
To kai dan uwa, kai wa uwa zuciya ko kai wa uba zuciya? Su ba ya musu zuciya. Idan kai zuciya, billahi azim, in a Ka'aba ka shiga ka mutu, in uwa ba ta shiri da kai, Allah ma ya fushi da wannan mutuwar da kai.
Gaskiya ne.
In uba ba ya shiri da kai, ka je Ka'aba ka runguma, kai ga mai ibada, to azaba Allah zai ma. To me amfanin ta? Kwara ma ka je ku shirya, domin me? Su Allah isan ya sila safe ka, ba su galice ka ba, amma sila ne. Allah ce su ma in suka taka doka ta a kanka, su ma sai na kama su iyayen. To magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
Wani ya gun sai da na Umar bin Khattab, ya ce Umar ɗana da ida ke ni, ida ke ka, eh, ku je a kamo shi. Umar ita itura dakarun sabansa, aka je aka kamo ɗan, aka to da shi gun Umar. Yace kai waye wannan? Yace babana ne. Yace subhanallahi, Me kai masa? Yace marinsa ne. Ka san Qur'ani abin da ya faɗa? Yace na sani ya Umar. Umar, ina da wani ɗan haƙi a kansa ko kawai shi ne yake da haƙi? Kai na ce kana da haƙi a kansa. Yace da Allah karanto min haƙin da nake akan babana. Dan in ji, in na ji da wannan ne kuskure a kai, to duk hukuncin da ya kama ai mun yanzu ai mun. Sai ce na farko ya aura ma uwa ta gari wacce ba su komai a waje ba, inda wani can suka yi wannan wani abu ne daban. An gane? Yawa, amma shi da tun da ya fara neman ta ya tsare mutuncinka a wajenta. Ya ce haka ne. Ya ce na biyu, in an haife ka ya sa ma suna mai kyau. Ya ce to wallahi ya Umar, ni sunan jemage ya samu. Wallahi kai ce irin kakalin sunan nan, ka san akwai wanda in ya haifi ɗa wai so yake a sa sunan da duk garin ba irin sunan. Irin wannan sunan ne sai ka je ka sa sunan da bai kamata ba. Allah ka tsare mu. Umar ice gaskiya ne. Ice na uku ba Umar, ice isanar da kai littafin Allah. Ice to ni ba abun da ya taɓa siya, sai ce wa in na girma na yi. Kaga uba ya kuskure, domin doka ce aka ce wajibi wajibi uba isanar da kai yanda zaka bauta wa Allah. Ya kana zama ɗan shekara 4 ya fizge kai ka makaranta ta unguwarsu. Haka girma ya ce ɗan matsacin kuma kai karatun. Haka ake so a yi. To shi bai ba. An gane? Ice na biyar, na huɗu ba, ice na huɗu in ka balaga ima aure in ba da dama. Ice to kai kaga ka balaga wanda kuɗin da zan ma aure. Amma annabi ya ce ka tafi ka nema, in ɗan nema in Allah ya hore ka zo mu kukula ai maka. In kuma kai ka samo ma to shikenan alhamdulillah. Ɗaya kawai aka ɗauke masu kuɗin aure. In ba yi da yanda zai, kaga ba yanda zai, dole ka haƙura kai. Sai Umar ice to kaga kuskuren ka ƙato da ka bar shi ba ilimi. Shi ɗan naka gani shi ne ya sa ne da ƙaho, to sai tadda kai jaki sai kai masu ka sai ka ce ya mare ka. Ba wani abu da za a yi maka. Kuma ka cuce shi. Ka sa ma sunan jemage ba ma sunan ba. Ka bar shi a jahili fitik. Shi yasa kullum abin da ake so da bawan Allah kar i sake. Aljahiluna fa mauta qabla mautihim wa alimuna wa imma fa ayau. Jahilai matattu ne tun kan su mutu. Ga su da rai amma ka ce aljahiluna fa mauta qabla mautihim, jahilai matattu ne tun ba su mutu ba. Wal alimuna wa in matu fa ayau, masu neman ilimi masu neman sani wallahi ko sun mutu rayu ne a gun Ubangiji su. Ka haka da kai rayuwa ta haka, ai dole ka dan fizgi ko dan wani abu ne ka je ka nema. Allah ya samu dace. An gane? To shine dalili. Saboda haka sai ya ce a matafi yana tema in ba ta saban Allah ba ce. Saban Allah shine saban iyaye ko ka kudirce niyya ka ce ka tafi kai sata, sai kuma kai musulmi ne, sai sallah ta kama ka, za ka taimaka ka ba za ka taimaka ba. Wa ya hana ka? Annabi Muhammad. Kaga an kai ba ta yi ba. Kisa sai dai ka kura ka samu ruwa ko me za ka yi, ka tara sallolin kuma sannan ka tara sallolin kuma ka ci duka. To Qur'ani ya ce wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun allazina hum yura'una wa yamna'una ma'un.
An salati. Ma'u. Na ƙara lafiya.
Haka Qur'ani ya ce, ice Allah ice azaba ta ka gaya musu ya Annabi Muhammad ta tabbata akan mai sallah.
Sallallahu alaihi
Wailun huwa wadun fi qa'ar jahannama. Wailun ɗin nan da Allah ya faɗa fa wata rijiya ce a ƙarƙashin wutar jahannama. Amma Allah ya ce a nan zan sa mai sallah. Ai da mamaki a ce mai sallah an sa shi a nan. Sai ce allazina hum an salati musahun, su ne wanda suke sallah ba akan lokaci ba sai ta fice su su yi ta. To kaji kana yi fa in mutum baya ya zama kafiri, in kuma yana ta fita azaba Allah. Allah ya ce allazina hum yura'una, su ne ma da suke sallah dan riya, dan kar a ce ba sa yi. Haka Allah ya ce allazina hum yura'una, suna sallar dan a garin ka a ce wallahi dan gidan wani ba ya sallah to sai yayi. An samu matsala ko ba samu ba? To ita ce ba a so a samu. Allah ya samu dace. Wa yamna'una al-ma'un, suke hana ma taimako a tsarin tafiyar la ilaha illallah.
Muhammadu.
Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
Wal maridu li faridatin.
Wal maridu mara lafiya ina sallah lil farilatin dan sallar farilla
Aw nafilatin.
ko nafila. Shi mara lafiya shine mai siffa guda biyar.
Wanda bai da lafiya zai taimama ce ne ɗaya. Da wanda ya to warkewa yana ganin in na taɓa ruwan nan zazzaɓin nan ba zai dawo. Kaga biyu. Da wanda yake jin ɗari lafiyarsa lau, amma ga ɗari sai ce in na taɓa ruwan nan wallahi zazzaɓi zai yi. To shi ma an yadda wannan iban ruwan i taimamarsa. An gane? Sannan da mutumin da yake da ruwa cikin gwangwani shi kaɗai mallaka. Idan ya sha ba na alwala, in yi alwala ruwa za ta kashe shi. Sai aka ce to ya shanye ruwansa, ya yi taimama yi sallah. San Allah sauƙi ne da shi. A Allah akwai sauƙi. Da ya sha ruwanka da ki ƙasa kai mana taimama mu karɓi sallarka, tunda lokacin da ya same ka na rashin na jin kishirwa ya same ka. An gane ko? Sannan na biyar, shi mutumin da ya taho ya warke amma bai warke duka ba. An gane? Ya warke amma ba irin duka ɗin nan ba, sai yake jin tsuma. Sai aka ce to ka bar kaga ka bar ruwan nan, ga ruwan nan mai kyau, ko da tafasasshen ruwa ne aka ce bashi, in bayan kai alwalar sanyin ruwan zai dame ka, ita mama kawai kai sallah. An gane? Sai me?
ويتيمم الهادر.
Hadiri mazaunin gida ina taimama.
الصحيح للفرائض.
As-sahihu mai lafiya ga sallar farilla, amma wani lokaci ne?
إذا كاف خروج الوقت.
Iza khafa khurujal waqti, in yi ji tsoron kan ne alwallan nan wallahi lokacin nan zai fita, sai sauri bubbuga ya taimaka ya sallah ya same ta kan lokaci ya fita. An gane? Amma a fahimta ba fa farkon lokaci ba. A iza kafa khurujal waqti, in yi ji tsoron lokacin zai fita, azahar ce za ta fita ta koma la'asar ne alwala, amma da zan yi alwala zan samu azahar dina saura minti 3 a yi la'asar, sai in sauri in taimama in sallata a lokacinta ba tare ta fita ba. Shi sa aka ce mazaunin gida mai lafiya ina taimawa ga sallar farilla idan ya ji tsoron fitar lokaci ko nafila duk zai iya. Na'am.
ولا يتيمم الهادر الصحيح.
To haka mai lafiya mazaunin gida ba zai taimama ba ga sallar nafila.
بنافلة. ولا جمعة.
Ba zai sallar juma'a da sallar da taimama ba.
ولا جنازة.
Ba zai sallar jana'iza da taimama ba, sai dai me?
إذا إلا إذا تعينت عليه جنازة.
Illa. Sai dai in jana'iza ta wajaba a kansa, ma'ana ya ce wani in na mutu da Allah kai mun sallah, to kai za ka yi masa sallah, wasiya i bayar. Sai aka taru aka yi ban wanka aka yi likafani aka fito da shi, da Allah ina wane? Sai aka ce wane baya nan. Sai ce aka ce subhanallahi, mamacin ya ce shi zai man sallah, sai gashi ka bullo. Sai aka ce an daɗe can suna jira za a kai nan kuma an daɗe, da Allah zo kai man sallah. Sai ka ce ba ruwa, kai ku je gida ku ɗebo ruwa. Sai aka ce sai da je makota, ce ita mama isauri kai. An gane? Shi ta wajaba shi zai sallas. Da wani ne ai duk da masu alwala abu ko ba haka ba, to shi mai tiyanwa zai ja masu alwala sallas, saboda mai shi wasiyi ne, an ba shi wasiya. To kaji tsarin addini, kaga shi tayammuma yayi, kai kuma alwala kai, ko alwala kuma ta fi taimama. Amma an ta kama kowanne yayi wa kullum ala sunnatihi, kowa yana kan hanyarsa. Kai baka da alwala taimama kai, shi yana da alwala alwala yayi. An gane? Kowanne da matsayinsa a gun Allah, duk sallah kuma ta yi. Na'am. Ya isa ko? To masha Allah. Shi na'am, ina zuwa.
السؤال.
To ƴan uwa, ita taimaman nan mun yi a baya, zan maimaita. Idan mutum ya samu ya tashi da daddare ya sa ya cakuɗa da janaba, kawai sai mafarki ta ya ga duk ya ɓata jikinsa. To abin da zai kai ya bari sallah asuba ta fice shi. Da sallar la'asar da ta asuba, annabi ya ce munafiki bayansa a cikin mutane. Munafiki bayan so a lokaci. To kan mutum ya zama munafiki da hadisin manzo Allah. Sai ya ce ka cire wannan kayan da suka samu wannan mani, sai ka kama iya wajen da ruwa, sai ka wanke. An gane? In ka wanke sai ka kaɗe shi kenan. Ko da akwai tambarin wajen, ba ruwanka da tambarin wajen. Kai dai ba ka wanke ba, to ka biya haƙƙin wajen.
Sai ka mai da kayanka. Ba za ka iya taɓa ruwa ba sai ka yi taimama. Taimaman nan abu biyu ne farilla. Bismillah, ka daki hannunka a ƙasa. Da wannan tafin da wannan ka doka sa a ƙasa. An gane? Ɗan riƙe min a wannan. Ya dan in kwatanta musu. Turo ta. Bismillahi sai kai haka. Ka gane? Sai kai haka. Idan akwai wani ɗan ciyayi ko wani ɗan dutse sai kai haka, nafadahuma nafadan khafifan. Haka mai risala da Izziya suka ci. Ka karkaɗe su karkaɗewa mai sauƙi sai kai haka. An gane?
Na'am.
Ba shafa hannun zaka kawai haka zaka yi. Kaga wannan ya taɓa wannan, wannan ya taɓa wannan, sai ka shafe fuskar ka haka.
Na'am.
Kaga cikin nan ka shafe, nan ka shafe, ka ɗaga nan, ka shafo nan saboda lam'a ce. Sannan wannan faɗin in baka taɓa shi ba taimaka ba ba. Wannan ka gan shi ɗan wannan da kake rena da ɗan wannan faɗin fuska, tsawon fuska, tsawonta manabatu sha'ar ra'asi, mutsarar gashinka daga nan zaka fara zuwa akir zakani, ƙarshen ƙashin gemu na.
Na'am.
An gane? Duk zaka shafe, sannan leɓenka nan duk a taimaka in kai wannan sai kai haka.
La saka da alkhairi.
Shikenan.
Na'am.
Sai ka je kai sallaka. Wanda ya alwala bai fi ka iya alwala ba.
Na'am.
To ka yi taimaka inda ake so a kai. Wannan bugu ɗaya, shafa biyu, fuska, hannu. An gane? Shine farullar taimama. Sunna kuma in za ka yi sai ka canja gun buga ƙasa ɗin, sai ka koma sai ka buga a nan. Sai ka shafo daga wannan ɗan yatsa zuwa gwiwa, shine sunna a taimama. Maimakon alwala daga nan zuwa nan farilla, nan sunna ko?
Na'am.
To shi a taimama daga nan zuwa nan sunna ne. Ka shashafe duka wannan ma ka shashafe, shikenan ka gama sunnarka. An baka ladan farilla, an baka ladan sunna. An gane? To ba a so sallar ta fice ka, shi yasa a gaya ma wannan. Sai ka ce to wallahi ba ruwa da zan wanke ma wannan gun da ya zuba, ba ruwan da zan tsarkin. Sai aka ce i sallah da najasas. Wai ana nuna maka kakka ba sallar ta fice ka, saboda shi wancan da kake bauta din a wannan sallar zai fare ma bincike, ita ce farkon hisabi a ran alkiyama. Shi sa ke so kai ƙoƙari ka dan gyara ta koyaya. To in ta zo ba a lokacin ta ba ne ake samun matsala ga musulmi. Allah ka tsare mu. Sai ce ai na yi fitsari, na yi gayaɗi, na yi mazi, na yi wadi, na yi mani, kayana duk da ƙazanta, inda ma zan sallar duk fitsari ne. Sai aka ce akai yi kuma da kayan ka ji fa akwai sauƙi saboda wannan.
Babu.
Kar kai tunanin cewa ai nan fitsari ne da a wajen, to kayan ka ma suke da shi, jikin ka ma yake da, aka ce yi haka, Allah ya karɓa. To kaga shi in an zo karatu dan buɗa shi ake dan a daɗa fahimtar shi wajen, ko ba haka ba?
Na'am.
To kaji yanda ake, Allah ya sa mu dace. Shi sa duk halin da kai wannan taimaka kana zuwa can ka samu ƙasa ko ka samu dutse ko jikin bangon taɓo, yanzu kaga nan ba zai taimawa ba. Saboda me? An shafe jinsil maɗaboki da simintin da aka dafa an shafe shi. Duk abin da ƙasa ta dafa ko ƙasa ne gun ya dahu gidan biredi a ture gun, to ba zai taimama ba. Haka kuma in ka shiga za ka yi taimama a ɗaki, sai ga ai ga tabarma ma wa alaiha gubarun, a kanta akwai ƙura duk ta rufe, in na dambara haka sai aka ce ba za ka yi sallah a kanta ba dan hawa ta da aka ɗauke tabarmas. Yaya? Sai suka ce to ba za ka yi ba. Allah ya samu dace. Duk irin wannan dokoki ne kala kala. An gane? Allah ya samu dace.